Ya haka ne. Location ɗinmu na wannan kake.
Yau kai ne a riƙe lema kenan, Musa.
Yau Musa ya sha aiki, ya irin aikin da ka fa.
Ai kamawa take wai mutum ya cije kare.
Allah. Wai me zaka ce a wannan location ɗin namu ne?
Wai, sarki.
Sarki, sarki.
Wai me za ka faɗa ne game da wannan? Na ga alamun ka
A fitar da aka yi, me zaka ce? Wanda irin wahala ka sha a wannan?
Ai yanzu ni ina tunanin sai na je na sha bi ta gaba gaba. Allah wallahi.
Sarki ne da cin rogo.
Eh.
Kama ruwa ya haɗa.
Tsagera. Wai ya zaman fada ya kasance ne yau?
Zaman fada na yau, yadda zaman fada ne ya kasance, sarki ya yi jawabi mai kyau kuma mun gamsu da jawabinsa. Ya ce za a je a yi maganin tsagera.
Ku kenan?
Kuma mu ne tsagera.
Allah shirye ku.
Abokina! Abokina, ya jinka.
Darakta.
Ya kamata darakta.
Editor.
Ya yanayin aikin na yau ne? Na ga alamun an sha wuya.
Alhamdulillah, gaskiya wannan aikin namu ne yau an sha wahala ta wani gun, kuma ba a sha wahala ba. Zan iya cewa dai a wannan aikin na yau, fitar da muka yi, scene ɗin da ya bamu kai wahala kaɗan shi da wannan scene ɗin na fada zama na biyu ɗin nan, wajen da San Kira ya je ya kira mazauna 'yan gari domin sarki zai musu magana. To matsala ɗaya da muka samu, ƙarancin artist ɗinmu, wasu ba sa kusa, waɗanda muke tare da su sun yi kaɗan a yanda za mu haɗa mu zama 'yan garin. To shine dole sai da muka shiga muka fita muka samu ainihin 'yan wannan garin na Kwanar Bagari da muka yi wannan location, muka samu suka zama jama'a. Shine kawai dai wahalar da muka, amma sauran duka sun kuma yayi.
To masha Allah.